Allahu 66, 66, Nuru 256, Ganiyu 1060, Wakilu 66. In Allah yadda, in ban yi kwarar lissafi ba, za a ga an haɗa wannan lissafin zai bada 1448. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Kamar yadda sanarwa ta gabata a cikin channel cewar cikin taimakon Allah da buwayarsa ya ba da dama mun sami fitar da sunaye na Allah guda huɗu, waɗanda in ka buge su a adadi na hisabi zai fitar maka da lambar shekarar hijira da ta kama 1448. Kamar yadda yake sananne ga mabiya wannan channel, musamman wanda muka daɗe da su, a duk shekara in ta kama mukan fitar da sunayen Allah wanda suka yi daidai da wato adadin ita wannan shekara, sawa'an shekaran ta miladiya ko ta hijiriya. So wannan na yi zama kusan uku har sai da na fidda rai cewa anya zan sami sunayen da adadin su yi daidai da wannan shekaran. To amma dai a wannan zama na uku ko na huɗu, cikin taimakon Allah na kamo bakin zaren, mun samu sunayen Allah guda huɗu. Wannan ka buge adadinsu zai baka 1448. Kuma masu wanda suka ga bidiyon salatin shekara, ko da ka gan shi bayan an fara, so za ka iya ɗorawa a ɗora da kai, alabashi sai ka dinga rama na bayan. Ranar da ka gani kawai sai ka yi na ranar, sai ka ga to kwana nawa ne ya wuce ka, kwana kaza ne. Idan adadin kwanakin da ya wuce ka za ka iya rama su a ranar ma, sai ka rama kawai, shikenan, sai ka ci gaba da tafiya. So wannan kusan Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, duk mutum yana da daman da zai iya idiraki a haɗu da shi a tafi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. To waɗannan sunayen guda huɗu waɗanda suka yi daidai da wannan shekara ta hijiriya 1448, ga sunan guda huɗu, shine sunan Allah Ismul Jalala, Allahu, da kuma Nuru, da kuma Ganiyu, da kuma Wakilu. Su waɗannan sunayen ka buga su za su baka wannan adadi. Allahu 66, 66, Nuru 256, Ganiyu 1060, Wakilu 66. In Allah yadda, in ban yi kwarar lissafi ba, za a ga an haɗa wannan lissafin zai bada 1448. To shine sunayen Allah wanda suka ƙunshi dafa'i, suka ƙunshi jalabi da za a ja su. Za ka yi nafila raka'a biyu. Idan ka yi nafila raka'a biyu, sai ka yi istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah, kowanne ka yi ɗari ɗari. To sai ka ja wannan sunayen, ya Allahu, ya Nuru, ya Ganiyu, ya Wakilu. A haka za ka ja, ba ya Allahu daban, ya Nuru daban, ya Ganiyu daban, ya Wakilu, a'a, a haɗe. Ya Allahu, ya Nuru, ya Ganiyu, ya Wakilu, ya Allahu, ya Nuru, ya Ganiyu, ya Wakilu, ya Allahu, ya Nuru, ya Ganiyu, ya Wakilu, ya Allahu, ya Nuru, ya Ganiyu, ya Wakilu. Haka za ka ja su 1448, 1448. Idan ka gama karantawa, to bana abin da bamu taɓa yi ba shine fitar musu da huɗuba. To bana alhamdulillah na samu dama na fitar musu da huɗuba. Wannan huɗuban ita ce gata. Bismillah, za a karanta huɗuban ƙafa uku bayan an gama karanta sunayen. Kuma wannan huɗuban za a saka link a ƙasan wannan bidiyon.
Link a ƙasan wannan bidiyon ga wanda baya channel, wanda yake channel kuma zai ganta a channel. Za a saka link na bidiyon a ƙasansa, za a saka ita wannan addu'ar. Saboda haka link ɗin kuma wanda baya cikin channel za a saka link ɗin a ƙasa. To sai ka danna wannan link ɗin, zai dawo da kai WhatsApp, ya shigo da kai cikin channel ɗin, sai kai following. Don shi ba group ne da za a shigar da kai ba, kai dai ka shigar da kanka. An fahimta? Ga addu'ar: Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilayka bismika Allahi wa bismika nuri wa bismika al-ghani wa bismika al-wakili wa natawassalu ilayka bis salati was salami ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam an taj'ala hadhihi as-sanata al-hijriyyata al-jadidata sanata khairin wa barakatin wa rahmatin wa fadlin wa ihsanin. Allahumma ya Allahu ya nura samawati wal ardi ya ganiyu ya wakilu, bi haqqi hadhihi al-asma'i al-karimati wa bi haqqi salati was salami ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, iftah lana abwaaba khairika wa asbiq alaina ni'amaka wa anzil alaina min barakatika warzuqna rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan waj'al lana fi kulli yawmin min ayyamiha ziyadatan fil imani wa si'atan fil arzaqi wa sihhatan fil abdani wa duma'aninatan fil qulubi wa qabulan fil a'mali. Allahumma inna natawassalu ilayka bismika nuri an tunawwira qulubana bi nuri al-yaqini wa absarana bi nuri al-hidayati wa turuqana bi nuri at-tawfiqi wa khawatimana bi nuri ridwani. Wa natawassalu ilayka bismika al-gani an tughniyana bi fadlika amman siwaka wa an tubarika lana fi ma razaqtana wa an taj'ala al-ghina gina an-nafsi wal qana'ata zinata qulubina والشكر على نعمك دأبنا وعادتنا. ونتوسل إليك باسمك الوكيل أن تكفينا ما أهمنا وأن تتولى أمورنا كلها وأن تدفع عنا المضرات والبلايا والآفات ما ظهر منها وما بطن وأن تحفظنا وأهلينا وذرياتنا وأحبتنا من كل سوء وشر وفتنة ومكروه. اللهم وإنا نتوسل إليك بالصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فصل وسلم عليه وعلى آله صلاة تكون لنا سببا في جلب الخيرات وتيسير البركات ونيل الرحمات ودفع المضرات وحفظا من الفتن والمحن وفتحا لأبواب التوفيق والسعادة والرضا. اللهم اجعل هذه السنة الهجرية سنة يمن وبركة وأمن وإيمان وسلامة وإسلام، واكتب لنا فيها حسن العبادة ودوام الطاعة وصلة الأرحام وبر الوالدين وحسن الخاتمة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Kai ba sai an ce maka wannan aikin ya fita ba. So duk abin da kake so ka roƙa a cikin wannan addu'ar, duk abin da kake so ka roƙa a cikin wannan addu'a, daf'an wa jalaban. So in kai wannan aikin, ga salatin shekara, za ka ga wata shekara, ina gaya ma kai da kai wannan aikin kana kuma salatin shekara, za ka ga shekarar da baka taɓa ganin irin ta a rayuwarka ba wajen alkhairi da wajen kariya. Wanda ma bai yin salatin shekara, in yi wannan aikin shi ma zai ga alkhairi wanda bai taɓa ganin kaman shi ba a shekarunsa da yi. Zai ga alkhairi da kariya da ci gaban da bai taɓa gani a shekarunsa ba. Wanda ya haɗa biyun da ya ga salatin shekara ga wannan ɗin, to ya fi. Amma ko dai baka samu salatin shekaran ba, kada ka bari wannan aikin ya wuce ka. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.